Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum. Daga Raino, babi na 16. A jiya mun tsaya ne inda Imran ya zo gun Rumaisa. To yanzu za mu ɗora. Rumaisa kuka ta fashe da shi, wannan abin takaicin bata san ina za ta saka kanta ba. Shi ko kunya baya ji. Imran ɗago kansa ya kafe ta da idanuwansa. Hannunsa ya saka ya share mata hawaye. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Please ki yi haƙuri." Da sauri Rumaisa ta tashi, hijabinta ta ɗauka ta saka. Jikinta yana rawa, tunda take bata taɓa ganin tashin hankali irin yau ba. Imran bai hana ta ba. Imran bai hana ta ba. Ɗaukar ruwa ya sha kamar wanda ya kwana ya wuni bai sha ruwa ba. Shi kanshi rana ta yau ta zo mai a ranar ba zai taɓa mantawa ba a rayuwarsa. Da sauri ya kalle ta ya ce, "Ina za ki?" Rumaisa da bata cikin nutsuwarta bata saurare sa ba, ta fara ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin. Da sauri Imran ya tashi ya riƙo ta. Fisge-fisge ta fara yi, tsawa ya daka mata da ta saka hanjin cikinta curewa guri ɗaya, cak ta tsaya gabanta yana faɗuwa. Imran ya ce, "A haka zaki fita? Ba kya gudun su Umma su gane?" Wani marayan kuka ta saki. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa, ta saki kuka mai cin rai. Rarrashinta ya fara yi cikin hikima ya zaunar da ita, shi ma zama yana cewa, "Me yake damunki?" Rumaisa ƙasa ta yi da kanta, gabaki ɗaya kunya ta kama ta. Kasa kallonsa ta yi, ga bra ɗinta a kusa da shi. Imran ya ce, "Ko na ƙara ne?" Da sauri ta girgiza kai. Ɗauko bra ɗinta ya wara yana cewa, "Ungo." Kamar wacce aka zare wa laka, haka ta amsa. Imran hannunta ya riƙe ya ce, "Wallahi ban gaji ba da ganin su. Please na ƙara taɓawa?" Da sauri Rumaisa ta ja baya tana cewa, "Ban da lafiya." Imran ya ce, "Allah ya baki lafiya, za ki bi ni na kai ki asibiti?" Da sauri ta girgiza kanta ta ce, "A'a, Dada ta bani Panadol na sha, insha Allah zuwa anjima zan samu sauƙi." Imran ɗan murmushi ya kalli bra ɗinta ya ce, "To Allah ya yarda, amma idan baki samu sauƙi ba, ki kira ni." Rumaisa to ta ce. Imran ya ce, "Amma dai wannan ta miki kaɗan ko? Na ga abin ne masha Allah." Habawa Rumaisa ji ta kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda kunya. Kasa ba shi ansa ta yi, wani irin numfashi ta ja da ƙyar sakamakon hannunsa ya zura a hijabin ta ya matsa kan mamanta. Rumaisa hannunta ta saka ta tura hannunsa ta ce, "Don Allah ka daina, zafi yake min." Imran ya ce, "To na ji, zan daina, cire hijabin, idan ina kallon su ba zan taɓa ba." Rumaisa da sauri ta kalle sa, sai kuma ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya ba." To kenan na ci gaba, to kenan na ci gaba, ya faɗa yana ƙoƙarin saka hannunsa a cikin hijabin. Da sauri Rumaisa ta riƙe hannu, ba yadda ta iya haka ta cire hijabinta. Birai ya ɗauko ya saka mata, ita dai da kallo kawai take bin sa. Yau ga abin da take tattalin su take ɓoye shi, yau ga shi nan a fili. Haka rayuwa take. Kafin haka ta faru idan an faɗa mata yaya Imran zai zama mijinta sai ta ƙaryata. Yau ga ta a zaune kusa da shi. Rike mata hannu ya ce, "Tunanin me kike yi?" Da sauri ta girgiza mai kai ta ce, "Babu komai." Wayarsa ya ɗauka yana duba wanda ya kira shi. Ganin sunan ɗaya daga cikin yaron shagon sa ne. Ɗauka ya ya kara a kunne ya ce, "Ok, zuwa nan da anjima zan biyo ta nan." Bai jira me zai ce ba ya kashe wayar. Gallery ya shiga ya ce, "Zo ki ga 'yan gidanmu." Rumaisa kallon wayar ta yi, picture ne kala-kala. Shiga yana mata bayani, ita dai da to kawai take bin sa, saboda ba fahimta take ba. Gajiya ta yi ganin hotunan sun ƙi ƙarewa ta ce, "Na gaji da zama, bacci nake ji." Imran ya ce, "Zo ki kwanta a nan, na miki tausa." Ya ƙarasa zancensa yana miƙe ƙafarsa. Da kallo ta bi ƙafarsa, marairaice murya ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Please na tafi na kwanta." Imran ya ce, "Wallahi ban gaji da ganin ki ba. Allah ya nuna min ranar da za a kawo min ki cikin gidana." Gaban Rumaisa ne ya faɗi. Komin daren daɗewa fa sai an kai ta gidan yayan Imran. Wane irin zama za su yi? Wannan fa abin an ce shi ne ɗaya daga cikin ginshiƙin aure. Kanta ne ya sara lokaci ɗaya ta ce, "Wallahi kaina ciwo yake." Imran ya ce, "To shi kenan, gyara jikinki." Rumaisa da sauri ta gyara jikinta ta mayar da rigarta. Tashi tsaye ta yi ganin ya tashi. Ɗaukar plate ɗin ta tana cewa, "Sai an jima." Da sauri ya riƙo hannunta ya ce, "Haka mata da miji suke sallama?" Da sauri ta ce, "Idan ka dawo zan maka, wallahi yanzu kaina ne yake ciwo." Imran ya ce, "Da gaske?
Kai ta gyaɗa mai, bata ce komai ba. Hannu ya zura a aljihunsa ya ciro kuɗi ya ce, "Ungo." Da saurin Rumaisa ta ce, "Su malam za su yi min faɗa, ka bar shi." Ɗaura fuska ya yi, ganin haka ba shiri ta ansa tana mai godiya. Fita ta daga ɗakin, wata naunayar ajiyar zuciya ta sauke. Allah ya raba ta da shi ba tare da ya ƙara mata wani abun ba. Yanzu duk zuwan da zai yi za ta san yadda za ta yi su rabu lafiya. Dole ta dinga tafiya da 'yan rakiya. Shiga cikin ɗakin su ta yi, Nuratu ta tara a zaune, tana ganin ta ta ce, "A'a, har kin dawo, amaryar yayin Imran?" Zama ta yi, har za ta cire hijabinta, da sauri ta fasa. Ko kallon inda Nuratu take ba ta yi ba. Nuratu ta ce, "A ina kika samu wannan turaren? Ko dai har an amarce ne?" Rumaisa ta ce, "A'a, abin da ya fi amarci muka yi." Nuratu ƙasa-ƙasa ta ce, "Za ku iya, tunda an riga da an ɗora. Wallahi ƙanshin turaren nan ne ya min daɗi." Ta yi hakan ne don Rumaisa ta ji ita kaɗai. Rumaisa da sauri ta kai mata hannu, sai dai ta kauce tana dariya. Kwafa ta ja tana cewa, "Wallahi Umma zan faɗa wa ta yi min tsakani ni da ke." Nuratu ta ce, "Ni zan raka ki ma ki faɗa mata." Tashi ta yi da gudu Nuratu ta fita daga ɗakin. Ɗakin Umma ta shiga tana dariya. Umma ta ce, "Nuratu, lafiya kika taho kamar an biyo ki?" "Umma, Rumaisa ce ta biyo ni." Nuratu ta faɗa tana zama kusa da Umma. Rumaisa kuwa kwanciya ta yi, ko yaya ta rufe idonta fuskar yaya Imran take gani. Gabaki ɗaya tunaninsa ya hana ta sukuni. Ba zato ta ji shigowar Umma, da sauri ta tashi zaune. Umma zama ta tana cewa, "Duk da ba kya ji ba zan gaji da faɗa miki ba. Idan kin kintaci ya isa gida ki buga mai ki ce ya je gida." Rumaisa ba yadda ta iya, haka ta ce to. Umma tashi ta ta fita ta koma ɗakinta. Nuratu shiga ɗakin Dada ta yi ta zauna tana cewa, "Dada, lafiya na ga kin zuba uban tagumi?" Dada ɗagowa ta ta ce, "Wallahi Nuratu, tunanin rayuwa nake, yau fa shekara 5 da mutuwar Shatu. Allah Ubangiji ya mata rama. Abin ba a cewa komai. Ga dangin mahaifin Jidda, tun da mahaifin shi ma ya mutu suka watsar da ita. Rayuwa za ta yiwu a haka kuwa? A ce babu fahimtar juna?" Nuratu ta ce, "Kansu suka yi wa, su da Ubangiji. Wallahi Allah ba zai bar su ba. Ko ni zan iya tuna lokacin idan na je gidansu haka ‘yan uwan za su zo ya ba su kuɗi, ya ɗauki abinci ya ba su. Amma a ce ‘yar shi guda ɗaya su kasa kulawa da ita. Ni wallahi ba wai abin hannunsu nake so ba. Ba wani wani naka ma ya tsaya maka ai daraja ne. Ki duba auren nan cewa suka yi babu hannunsu." Da sauri Nuratu ta ce, "Wani aure?" Dada tunawa ta yi subutar baki, da sauri ta gyara zancen ta ce, "Babu komai. Dan Allah faɗa min na ji. Ko a auren Rumaisa suka ce babu hannunsu? Dama menene nasu a ciki?" Cewar Nuratu. Dada ta ce, "Ni ma haka na gani." Ta biye mata ne domin ta kawar da wannan zancen. Waye Malam Suleiman? Abba. Shahararren malami ne a garin Azare. Duk inda ka faɗi sunansa an san shi. Asalinsa buzu ne. Iyayensa da kakanninsa 'yan asalin garin ne. Malam Hashim shi ne mahaifinsa, tun kafin ya mutu yake koyarwa. Bayan Allah ya yi masa rasuwa sai ya amshi malintar gabaki ɗayanta ta koma hannunsa. Su huɗu ne a wurin mahaifinsu da mahaifiyarsu. Malam Suleiman, sai kawu Inusa, sai Indo mahaifiyar Jidda, sai Hadiza. Mahaifinsu ya yi ƙoƙari wajen ba su karatun addini, shi ya saka dukkaninsu ba wanda bai sauke ba. Rayuwa bata tashi juya musu ba sai bayan mutuwar Malam Hashim, saboda ba sa wata sana'a da ta wuce koyarwa. Gwara Malam Suleiman, shi yana fita ya aikin gini. A lokacin Mansur yana da shekara 11. Umma sai ta yi surfe sannan ta bashi kuɗi ya tafi makaranta, shi kaɗai ne ɗanta namiji, sai mai biye mai Sa'adatu tana aure a Jigawa. Daga ita sai haihuwa ta tsaya. Umma wahalar karatun Mansur da na Sa'adatu sai ya saka Umma a gaba. Ɗan abin da malam ya samu su ci a gida. Dada da take fama da ciwon siga, lamarin sai ya ƙara musu zafi. To dukkansu ba wani ƙarfi ne da su ba, haka matan da suke gidajen mazajensu, kowa idan ya samu sai iyalansa. Bayan wasu 'yan shekaru Umma ta samu cikin Rumaisa. Rumaisa tana da shekara 2 ta ƙara samun ciki. Rana ɗaya suka haihu da Indo ƙanwar Malam. Indo ita a lokacin sai Allah ya buɗe wa mijinta. Nauyin maganin Dada sai ya ɗauka, lokaci zuwa lokaci yana kai musu ziyara ya bata na kashewa. Lokacin da uwar mijin Indo ta ji, ta yi tsalle ta dire ta ce bata haifa wa ɗanta wata mata ba. Dole ya daina, da yake gida ɗaya suke da ita take iko da komai. Indo ta sha wahala a hannunta. Jidda tana da shekara 7 mahaifiyarta ta mutu.
Wannan shi ake kira da tashin hankali ba a saka maka rana. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Tun bayan mutuwan Malam ba su ƙara shiga damuwa ba sama da wannan. A tsakanin Indo da mijinta Abubakar babu jimawa mai afkuwa, babu jimawa. Ai kuwa kakar Jidda ta tattara komai ta haɗe su ta ce nata ne, wai rantawa Bukar kuɗin nan ta yi. Su kawu Inusa za su tada hankali, Dada ta hana su ta ce a ƙyale ta. Ita duniya ta fi bagaruwa iya jima. A lokacin kuwa suka tadda wasiyar Indo. Nan baba a lokacin kuma suka tadda wasiyar Indo. Nan Baba Rahama ta ce babu hannunta. Yarinyar da bata taka kara ta karya ba za a yi wa aure, ita ta jima da sallama musu ita. Shi ya saka ta hana 'ya'yanta zuwa inda Jidda take. Malam yana da zuciya a lokacin sai ya ce, ko baki ce kin bar mana Jidda ba, jininmu ce. Insha Allahu zan ci gaba da riƙe ta kamar 'ya'yana. Lokacin da ta isa kaiwa ɗakin mijinta zan kai. Ihu ta saka tana cewa ni za ka yi wa rashin kunya? Shikenan. Dada ta saka 'ya'yanta su min rashin kunya. Dama tana jin haushi na akan na hana marigayi kai mata kuɗi. To ba dole na hana shi bata kuɗi na ba, saboda da kuɗin suke zuwa ake musu asiri su mallake min ɗa. Malam bai ce komai ba ya bar gurin. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Mansur har ya samu damar shiga jami'ar BUK. A nan ya yi karatunsa na likita. A lokacin kuma ya ɗan samu wani aiki a private hospital. Wannan aikin shine sanadiyar haɗuwarsa da Nadiya. Lokacin da ya kawo su malam batun aurenta, jikinsu ne ya yi sanyi. Ba yadda suka iya haka suka amince. Bai aure ta ba sai da ya gama karatunsa ya samu aiki, ita ma a lokacin ta fara aiki. Dada hawaye ta share lokacin da ta gama wannan tunanin. Nuratu ta ce, Dada zan je gidan Anta Hadiza, babu wani abin da za a kai mata? Dada ta ce, Nuratu kenan kin fiye neman magana, wani abu zan baki ki kai mata? Dariya Nuratu ta yi ta ce, shi kenan. Na tafi bari na yi wa Rumaisa magana ko za ta. Da sauri Dada ta ce, kul kar na ji kar na gani, tana mata aure za ta bi ki yawo? Nuratu yawo sai ke da baki da igiyar kowa a kanki. Dada, har da gori? Nuratu ta faɗa tana haɗa rai. Dada ta ce, ke ma naki yana nan zuwa. Nuratu bata ce komai ba ta fita. Wannan kenan. Abuja mai tama. Laila kwance take akan cinya Haruna. Hannunta ta ɗora akan abarsa tana wasa da ita. Shi kuma hannunsa yana kan mamanta yana mammatsawa. Banda nishi babu abin da suke yi. Sun lula duniyar sheɗancinsu. Ba sa ji ba sa gani. Wayar ta ce ta yi ringin, ɗauka ta tana duba mai kiran. Sunan Mimi ne ya fito raɗau-raɗau a kan sikirin. Da ƙyar ta iya tashi zaune, kwantar da kanta ta yi a jikin Haruna. Haruna kwantar da ita ya shi ma ya kwanta daga ma ya kwanta. Ɗaga mata wayar ya kara mata a kunne yana ƙasa bakinsa a kan mamanta. Da ƙyar ta iya cewa hello Hajiya. Mimi daga can ɓangaren ta ce sweet gobe zan dawo. Wallahi na matsi na ganki. Ko na kira ki bidiyo call idan ba kya gurin aiki. Kin ga gaba ɗaya na sai zubar da ruwa. Kin ga gabana sai zubar da ruwa yake ya cika yi fam ke kaɗai yake jira. Da ƙyar ta iya cewa ina ofis tun jiya nake tunaninki. Kin tafi kin bar ni. Na zata ba za ki jima ba za ki dawo. Mimi murmushin jin daɗi ta ce wallahi abubuwa ne suka yi min yawa. John baya gajiya kullum burinsa ya ji abarsa a jikina baya ɗaga min ƙafa. Jiya da na ce zan dawo har kuka yayi. Kin san Allah? Da a ce John musulmi ne aurensa zan yi domin duk ya haɗa abin da nake so. Ga ki a gefe ke ma ina ƙaunar ki. Laila kawai ta ce domin hannun Haruna yana gabanta. Wayar ce ta zame sakamakon jin kanta da ta yi a wata duniya ta daban. Mimi ce daga can ɓangaren ta fara cewa hello hello sai dai ina banda nishin Laila da take ji babu abin da take ji. Kashe wayar ta tana murmushi a fili ta ce Laila uwar 'yan jaraba yanzu tana can tana ƙwaƙular gabanta. Wata dariya ta yi ta ajiye wayar ta ci gaba da cewa ba ta da 'yancin da za ta kula wani in har ina numfashi a doron duniya. Laila ta wuce ni kaɗai. John ne ya fito daga toilet ɗaure da tawul. Yana ganin ta a zaune babu kaya a jikinta ya cire tawul ɗin daga jikinsa ya jefar da tawul ɗin a ƙasa. Mimi ɗago kanta ta yi ta fara yi mai wani irin kallo. A hankali yake takowa a barsa a tsaye ƙyam. Rike ta ta yi da hannunta. Bakinta ta buɗe ta fara tsotsarta. Abinka da arne. John ihu ya shiga yi irin na manyan arnan nan. Wannan kenan. Jidda a gajiye ta fito daga mota. Kamar kullum yau ma da ciwon kai ta dawo. Tana zuwa ƙofar da za ta sada ta da falo sai ta ganta rufe ruf.
Da sauri ta ja da baya. Shaf ta manta bata karɓi key a hannun Anti Nadiya ba. Ba yadda ta iya, haka ta zauna a gurin ta zuba tagumi. Tun tana saka ran dawowa Anti Nadiya har ta fidda rai. Kiran sallar magariba aka yi, tashi ta ta ajiye jakarta. Neman inda za ta yi sallah ta fara yi. Da sauri ta juyo jin gwarancin Sultan. Murmushi ta ta tsaya. Nadiya da ta ƙaraso sai ta bangaje ta ta wuce. Buɗe ƙofar ta ta shiga, da ƙarfi ta rufe ƙofar, sai da Jidda ta tsorata. Wannan ƙofar da a ce irin ƙofar gida ce, ai tuni ta karye. Ɗaukar jakarta ta yi ta buɗe ƙofar ta shiga. Bata kalli inda take ba ta shige bedroom ɗinta. Direct toilet ta nufa, buɗewa ta ta shiga, alwala ta ɗoro ta fito ta tada sallah. Tana idarwa ta cire kayanta ta ɗora tawul ta shiga toilet. Wanka ta yi ta fito ta saka kaya marasa nauyi, sannan ta saka hijab. Fita kicin ta yi, ga ta da uban assignment. Bata da lokacin da za ta tsaya ta yi girki. Ga malaminsu na Islamiyya ya ba su hadda, gobe za a karɓa. Jollof ɗin taliya ta yi wacce ta ji vegetable. Bata zauna zaman ci a kicin ɗin ba, sai ta ɗauki plate ta zuba nata ta bar wa Nadiya nata, sannan ta shiga bedroom ɗinta. Zama ta ta cire hijabinta ta fara ci. Tana gamawa ta shiga toilet ta wanke hannunta. Littafinta ta ɗauko ta fara yin assignment ɗin da aka ba su. Tana gamawa ta ɗauko wani ta yi ta ajiye shi. Ɗaukar wayarta ta yi ta kunna data. WhatsApp ta shiga, message ɗin Yaya Mansur ta gani. Shiga ta yi, screen record ɗin da ya ce zai mata, shi ya mata, bata buɗe ba sai ta rubuta mai saƙo kamar haka: "Yaya, na gode, don Allah ka turo min lambar su Umma." Tana turawa ta ga yana online, buɗe bidiyon ta ta kashe datarta da sauri. Kwanciya ta yi ta kunna bidiyon, babu abin da bai nuna mata ba yadda ake siyan kaya online. Kunna datar ta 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 shiga App Store, ta ɗauko application ɗin. Rijista ta ta shiga. English wears ta ɗauka, sai set ɗin bra. Biyan kuɗin ta yi, wajen saka address delivery bata san ina za ta saka ba. Da sauri ta fita ta shiga WhatsApp. Voice ta yi mai ta ce, "Yayi, ina zan saka wajen address?" Ganin kamar ya sauka, ba yadda ta iya, haka ta kashe datar ta ajiye wayar. Tashi ta yi zaune, kiransa ya shigo, da sauri ta ɗaga. Abinda ta ji ya ce, "Koma online." Kit ta ji alamar ya katse kiran. Da sauri ta ciro wayar daga kunnenta, bata da zaɓin da ya wuce ta hau online ɗin da ya ce mata. Ta hau, kira ta gani ya shigo, ɗaga kiran ta yi, kasa kallon ya Mansur ta sai ta saukar da idon ta ƙasa. Mansur ya ce, "Cire rigarki." Da sauri Jidda ta ɗago da idanuwanta, gabanta na wani irin faɗuwa. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu da mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa. Ku yi mana like, share, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu. Bissalam.